بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمته منه وبركاته. ‘Yan uwa masallata wannan masallaci mai tarin albarka, Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa da yardarsa ya maido mu wannan lokaci mai ɗumbin albarka, wanda lokaci ne da mukan zo duk sati don gabatar da sallar Juma'a, wanda kafin lokacin Juma'a mukan yi amfani da wannan dama domin isar da saƙo na musulunci, kai duka ma har da abin da ya shahi duniyarmu a tsakaninmu. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya amfane mu da wannan halartowa da muka yi domin isar da saƙo na musulunci. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kamar yadda aka saba kowane lokaci cewa ana isar da Alhamdulillahi, wannan satin kama kowane sati shi ma yau cikin abin da za mu tattauna tare da ku baki ɗaya shine sha'anin abin da muke ciki wanda ya shafi noma. Wato ma'ana za mu magana akan zakka, musamman zakatul harth, wato zakka ta abin da aka noma, domin lokacinsa ne. Alhamdulillahi, duk da yanayin da muke ciki, dole ne a gode ma Allah kan cewa lallai bakin gwargwado an samu abin da aka samu na daga ainihin arzikin ƙasa, wato shine abin noma kenan, wanda gaskiya bakin gwargwado an samu. Mafi yawanci godiya ake ta yi. To dan dai kawai an shiga cikin wani yanayi, tabaraka wa ta'ala ya ba da abin, to kuma ya jarabce mu ta wasu huskokin daban-daban. Amma har da haka bai hana mu gode ma Allah. To muna yi ma Allah godiya. To shi yasa na ga ya dace mu faɗakar da juna, mu tunatar da juna dangane da abin da ya shafi haƙƙin da ke kanmu. Idan aka ce zakka, zakka kalma ce wadda a Hausance mu iya cewa masdari ne na kalmar da take nuna tsarkaka ga abu. Wato zakat to tana nihin tsarkakewa, kamar yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa: "Fala tuzakku anfusakum, balillahu yuzakki man yasha." Zakka akan rubuta ta da zaira. Idan aka sa zaira, to yana nuna tsarkakewa. Duk da in aka sa zalun, to shi ma yana ba da wata ma'ana daban, kaman a yanka dabba kenan. Amma duk da haka wasu malaman lugha sun ga cewa kasancewar haruffan suna maƙwabtaka da juna wajen mahita, to hatta shi ma na yankan yana ba da ma'anan kaman tsarkakewar ne, domin da yanka ne kake samun halaccin cin abin da za ka abin nan, za ka ci. Akwai dabbar da za a gani halaliya ce a ci ta, amma ta zama haramun a ci ta saboda rashin yanka. To saboda haka, yayin da zayun yake ɗaya daga cikin mafita ta atrafin lisan, duk da shi kuma zalun shi ma yana mafita, wannan mafitai, to sai dai suna da bambanci. Wannan ya fi zama tsakanin as-sanayal ulya was sufla, shi kuma wannan ya zama tare da adras al'ulya, ya fi karkata a can. To dama ga ƙa'idar wasu haruffa na luga, to za a iske duk sanda suka yi kusancin mafita, to suna ɗan taƙarubi kuma wurin ma'ana. To ala ayyati halin, wannan ba shi ba ne jullin abin da ainihin nake son in isar, illa iyaka hanya ce matakala don yin ƙala taudihi ga ma'anar zakka. Wannan a luga tana nihin tsarkakewa. To idan aka ce zakka kuma a istilahi na shari'a, me ake ce ma zakka? Abin da ke zakka a istilahi na shari'a, ansar dukiya daga ainihin mutane waɗanda suke mawadata, kuma a maida ta ga waɗanda ba su da wadata. Wato, tu'khazu min aghniya'in nasi wa turaddu ila fuqara'ihim. A maida ta, wannan hikima ce ta Ubangiji, domin ya zama ta hanyar wannan ni da ke da shi sai na fidda na ba wanda bai da shi. Hikima ta farko, zakka tana cikin abin da ke saita tsarin zamantakewa. Domin me? Tana assasa mahabba da kuma alaƙa mai kyau. In ji Bature yana cewa tana establishing ɗin cordial relationship tsakanin society. Daga inda ka bani, kaga in akwai wata ɓashi-ɓashin ƙiyayya ka goge ta. Yasa manzo Allah yake cewa, "Tahabu, tahadu, tahabu." Ku ba da kyauta, ku ba da kyauta, kun zama abin so. Saboda haka da kyauta da sadaka ta wajibin ko ma ba ta wajibin ba ce, suna wanzar da zamantakewa kyakkyawa. Wannan yana daga cikin hikima ta zakka. Saboda haka, ‘yan uwa, wannan noma da muka yi, to mu sani haƙƙin Allah yana a kanmu. Kada an samu, an samu, an samu, duk da muna cikin yanayi, kuma yanayin ya ja ka ka tawaye haƙƙin Allah, wato ka ƙi ba da zakka. To ita dai zakka, kamar da aka sani, wajibi ce, kuma wajibcinta ya tabbata tun daga shekara 2 da yin hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. An yi hijira da shekara 2, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wajibcin zakka. Kamar yadda na ce, hukuncinta wajibi ne ga wanda ta tabbata gare shi, duk sharuɗa suka kammala, to wajibi ne ya fitar da zakka. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani, ayoyi ga sunan da yawa, za ka ji suna magana zakka, wa aqimus salata wa atuz zakata. Wannan umuman kenan. In an ce zakka, wato zakka kamar yadda muka sani kishi uku, wato zakatul ain, sai harth, sai mashiya. Akwai zakka ta kuɗi, akwai zakka ta dabbobi, akwai zakka ta hatsi. To yanzu wannan da zan magana ita ce abin da muke ciki, shine zakka ta hatsi. Ita ma zakka hatsi wajibi ce, domin ta tabbata ga littafin Allah da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, "Wa atu haqqahu yawma hasadi," ko yawma hisadi. Ku zo ma haƙƙin zakka, ku ba da haƙƙin abin da kuka noma lokacin da kuka girbe, to ku ciro haƙƙin Allah ku ba da.
Wani wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ba'da bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Ya ku wanda kuka yi imani, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, ku ciyar daga daɗaɗan abin da kuka tsururanta. Tsururanta, kuka je kuka share wuri, kuka yi toyi, kuka share, ruwa ya zo, kuka yi haro, kuka yi shibka, kuka yi noma na ɗaya, na biyu, kuka yi cira, kuka yi wan'in, kuka yi wan'in, har hatsi ya kai lokacin girbi. To wannan shine min tayyibati ma kasabtum, abin da kuka tsururanta. Ai kun ga tsururanta kuka yi, ko a'a sai ruwan sama ya zo, ko a'a kun yi wahalhalun, to amma mafi yawancin shayarwai daga ainihin idaniya ne ta ruwa, ko kuma asariyan ne, ko kuma a'a ku kuje kuka bashi kuka yayyahi, wato kamar irrigation kenan, noman rani, ku kuka shayar, to shi ma akwai haƙƙin shi. Ko a'a ruwan sama ɗin ne, ko kuma idanun ruwa suka riƙa shayarwa, ko kuma auka na asariyan, ko kuma shi ainihin abin da kuka shuka ɗin da kanshi ya gano ta hanyar jijiyoyin shi inda yake shan ruwa, ba tare da ku ne ke zuba mai ruwan ba. Wannan shi ma akwai haƙƙi. Waɗannan shine ma kasabtum min al daga ƙasa. Waɗannan su ne nassi ko nassosi guda biyu na Alƙur'ani da suke nuna wajabcin yin zakka. Ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin Bukhari, fima saqatis sama'u wal uyun aw kana athariyan al ushru, za a ba da ushuri ga abin da sama ta shayar, wato lokacin damina kenan, wal uyun, ko kuma abin da marmaro na ruwa, wato marmaro idan ruwa kenan. Hausa yamma sukan ce marmaro, wato idon ruwa kenan, ya shayar da abin da kake nomawa, ba kai ka wahala ka shayar da shi ba, ko kuma auka na asariyan, ko kuma hatsin da kanshi, ko kuma abin amfanin da kanshi yake tsotso ruwa ta hanyar jijiyoyin shi a wasu wurare. Kamar yadda za a ga galiba akwai itatuwa waɗanda su da kansu suke bi. Yanzu bedi yana iya kai jijiyoyin shi ko ina inda ya ga ruwa ya bi su. To kamar ire-iren waɗannan, misali ne na bada bedi, ba na ce bedi yana cikin da za a yi mazakka ba. Yawa, misali ne na asariya. Waɗannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba da ushuru. Abinda ke ushuri, a kasa amfanin matuƙar ya isa zakka, a kasa shi 10, a ba da kishi ɗaya. Duk abin amfanin da ya kai zakka, to a kasa shi a ba da kishi ɗaya. Amma iza su ƙiya bi nadahin, in aka shayar da shi da yayyafi, daɗa wani irin ƙaton garwan nan mai siffar buta aka yi kamar yadda ake yi da aka yi kamar noman rani, ana bi ana watsa mai, daɗa wata na'ura ce, tun da yanzu an ci gaba, akwai na'urori 'yan ƙanana na technology wanda za a kafa su tsakiyar da can da can da can wurin da ake lambu ko noman rani, suna jone da tiyo, kuma suna da wata farfe abin nan suna juyawa yayin da ruwa ke zuwa suna watsa shi. Wannan duka su ƙiya bi nadahin kenan. Da ai kun ga sai dai a sa wata buta buta kamar irin katuwar butan nan ta shayi ana watsawa. Kai wasu ma sai suka yi wata fanka mai pipe duk aka huhuda shi, shi ma za a sako ruwa, za ka ga yana juyawa, yana kaman shuka ana mata ruwan sama kenan. Waɗannan bi nadahin kenan. Shi kuma nisful ushiri, shi kuma in an tattara abin da aka noma duka, ya kai khamsata ausuƙin, to za a ba da ainihin rabin 1 bisa 10, wato rabin 10% kenan. To wannan su ne nassi daga Alƙur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke nuna wato wajabcin yin zakka. Saboda haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu danne zukatanmu, kan mu kalla da yanayin da ake. Ga hatsinka ya isa zakka, ka ce, "Kai, yo ni yaushe gida ta ƙoshi, bare in ba da." A cikin ido ake tsawuriya, wannan haƙƙin Allah ne, kakkai wasa da shi. In kai wasa da shi, baka san abin da zai biyo baya ba. Yi ƙoƙari ka daure ka hidda haƙƙin Allah. Wannan shine nassi na Alƙur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai abin da ke isa a yi mashi zakka, wato hatsin ba sai ko yaya ba ne, in dai bai kai ba, to kuma sai a yi ƙoƙari sai a yi zakka ta taɗawu'i. Wannan kuma sai ka ba da gwargwadon yadda ya dace. In kuma ka ba da yadda shari'a ta tsara, to shi ma wannan falillahi alhamd, fa hasanun. Amma dai wajibci a cikin zakka shine abin da ya kai ausuki 5, wanda insha Allah zan zo bayanin shi a daga ƙarshe. Ausuki 5, za mu ji yaya ausukin yake, ya ya kama, har mu dawo ga irin tunaninmu da abin awonmu a nan gida. A wurin zakka, malaman fiƙihu, kowace mazhaba ta tafi akan abubuwan da take kallo a yi masu zakka ko ba a yi zakka ba. Ko kuma in ce, har ma suka kawo tare da ta'aziri da tsoratarwa da tahziri da takhawifi. Kamar yadda na ce, zakkan nan wajibi ce. To da mutum zai ƙi fidda zakka, ya ce shi kan bai yadda da ita ba, ya ƙi fidda zakka, shi kenan sai a ba shi kwana 3 ya sauri ya tuba. In bai tuba ba, ya ce ya san zakka wajibi ce, amma shi ko kuma bai yarda da ita ba, kaɗan bai yarda da wajibcin zakka ba, bai fiddawa, to an baka kwana 3 maza na tuba ne, domin lokacin ya kafirta. Yaya Allah zai ce a yi abu ka ce ba ka yi? To kwana 3 nan in ya tuba shi kenan. In bai tuba ba, sai a kashe shi hadda dukiya ta baki ɗaya a tattara a kai ta, ta zama libaitin malin musulmi, ta zama baitul mali kawai, za a kwashe dukiya ta. Ko ƴaƴan shi na nan yau, ai kafiri bai gadan, musulmi bai gadan kafiri, ko yana gadan shi. Ƴaƴan na kallo za a kwashe dukiya a kai ta baitul mali, ba gado tsakaninsu, ai kafiri ne ya mutu, an kashe shi. To in ko ya dawo ya ce, "A ni na san zakka wajibi ce, amma ban badawa," to wannan ai mai ƴar ƙarhi da tsiya a ƙwace ta, in ji malaman fiqh. A take shi a anshi zakkai, sai an anshe ta. Wannan shine hukuncin wanda ya ƙi fitar da zakka, daɗa ya san wajibcinta ko bai san wajibcinta ba. To ita zakka, kamar yadda na ce, malaman fiƙihu sun kalli abubuwan da ake fitar ma zakka, hatta a tsakaninsu akwai kilafa. To amma dai kilafa ba mai yawa ba ce, domin malaman mazhaba a'imma guda uku sun tafi iri ɗaya, amma sai guda ɗaya, sai in ce Maliku, Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, waɗannan sun tafi akan cewa ababen da za a yi ma zakka wato sun fi kusan guda 20 ne. Shi kau Imam Abu Hanifa ya ce shi a wurin shi ba zaɓi, Duk wani abin da ya tsiro daga ƙasa, to gaskiya shi sai an mai zakka. Su sun kalli ayar Qur'ani, suka ga cewa Allah ya ce wa atu haqqahu yawma hasadi. Sai suka kalli abubuwan duk da a iya sa sai an yanko su, an girbo su. Amma duk abin da ba a yankan shi, khadarawat, vegetable da sauran ababen marmari, a mazhaban Maliku da Imamu Shafi'i da Ahmad duk ba a yi masu zakka. Yanzu latas ba a yi mai zakka, irin waɗannan ababen, sai dai in an yi cinikinsu, an yi cinikinsu, kuɗin su haɗa cikin dukiya su zama zakka. To shi ka Ahmad, Abu Hanifa ya ce har shi sai an mazakka. Shi kuma abin da ya lura da shi, shi wancan hadisi ya kalli ma ɗin nan, fi ma saqatis sama. Wannan ma ɗin nan almausula, ya ce ma ce istigraqiya a wurin shi da ya kalli luga, domin akwai ma al-istigraqiya wanda in an ce ma, wato yana nufin duk abin da ainihin sama ta shayar, ko ma menene, daɗa latas ne, kabeji ne, da makamantan ire-irensu waɗanda ba a yi mazakka a mazhabin Maliku, ya ce a shi zakka za a yi. Wannan shine ainihin bambanci da aka samu a tsakaninsu. To idan mun dawo a mazhabar da muka fi ƙarfi a kanta, mu mutanen Maghrib da Misra da Sham, to za mu kalli cewa wato mazhaba ta Imam Darul Hijra, shine Imam Malik rahimahullah. Za a ga a mazhaban Maliku, domin ko da yaushe za ka yi magana da mutane, to kai magana da abin da shine da abuhum, abin da suke ciki, wanda suka saba a kan shi, suka tahi a kan shi, fahimtar su ta tahi tare da hujjojinsu, to shine za ka yi masu magana a kai. Idan mun kalli mazhaban Maliku da sauran mazhabobin da na ambata, to za a ga abubuwa kusan guda 20, sinfi guda 20 su ne ake mazakka, wanda su ma wasu muna da wasu nan, wasu ba mu da wasu, ba mu da su, wasu muna da su, wasu ba mu da su. An kasa abin kishi huɗu, 20 ɗin nan. Idan muka kalla za mu ga akwai abubuwa guda 10 waɗanda su kowanensu na isan ma wani. Ma'ana abin da nake ni, ko ne na isan ma wani, idan da da wannan da wannan za su haɗu su ba da ausuki 5, sai a fitar da zakka. Amma in wasu wanda ba su isan ma kowane, kowane yana cin gashin kanshi. Inda za ka yi su su biyu ko uku, amma kowane ausiki ɗaya ɗaya ko su biyar, to har yanzu baka isa hidda zakka ba. Idan muka fara kallon waɗanda ake ce ma alƙaɓani ko kuma asnaful ƙiɗiniya, waɗanda suke masu ɓawa, ƙanƙaroki, to za a ga su kusan guda bakwai ne, waɗanda nun nau'i nau'i ne na wake. Akwai abin da ake ce ma albasila, jilban, ful, adas, himas. To nan za a ga cewa da ainihin turmus, za a ga su bakwai ne. To za a ga nan muna da abin da ƙila akan kira shi adas ɗin ko ful, duk nau'in wake ne, da basila ɗin. Ita wannan basila ɗin wani nau'i ne na wake, amma yana da wani ɗan ɗaci-ɗaci. Wanda ya je Sudan, kamar duk ranar Juma'a irin ta yau za ka gan shi an zo da shi, an jiƙa shi, ana ta babba mutane. To in kai da baka sani ba, nan da ka miƙa aka ciko ma hannu, in dai baka saba ba, to ka yi ƙoƙari wanda ke cikin bakinka ka ida shi ko lafiya lau. Wani nau'i ne na wake. To waɗannan su ne asnaful qitniya. Waɗannan su kowanensu ana haɗa su da sauran, ma'ana ba suna cin gashin kansu ba kowane. Yanzu misali, idan muka ɗauki waken suya, da waken suya da normal wake wannan irin namu, duk jinsi ɗaya ne, duk nau'in wake ne. Idan wannan gona Ta gabas sai ka sa waken soya, gonar yamma sai ka sanya wake normal, sai nan aka samu wato ainihin ausiki 3, nan aka samu ausiki 2, to duk za ka kalle su matsayin wake ɗaya. An gane ko? Saboda haka kaman gero ne shi kuma a cikin jinsin shi, duk da dai zan zo. To waɗannan duka da aka ambata guda bakwai ɗin nan, kowane wani na isan ma wani. Saboda haka nau'in waken nan guda bakwai, kowane yana isan ma kowane. Idan wannan ya haɗo nan, wannan ya haɗo nan, kai da za a samu guda biyar daga cikinsu, kowace gona ka yi ausiki ɗaya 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 guda biyar, kaga sai a ce ausiki 5 kenan ko? A za ka fitar mashi zakka, sai ka kasa 10 ka ba da kishi ɗaya. Wannan shi ne. To waɗannan su ne ainihin asnaful idniya. Sannan akwai guda uku waɗanda su ma kowane na wakiltar kowane, su kuma dangin alkama ne, tun daga ita alkama kanta da ainihin sha'ir da abin da ake kira asult. To su ma nau'i ne. Shi sult shi ma kamar sha'ir yake, to sai dai shi baya hitowa da ɓawo. Waɗannan guda ukun su ma da kowane daga cikinsu zai ba da wani ausiki, sai suka tattaru, ƙila wannan ya ba da ausiki 1.5, sai wannan ya ba da ausiki 1.5, ausiki nawa kenan? 3 ko? Sai wannan ya bado ausiki 2, kaga 5 ya haɗu, sai a fitar da zakka, shi ma a kasa 10 a ba da kishi ɗaya. Waɗannan waɗanda wasunsu ke niyabantar wasu kenan, in ka haɗa su za ka ga kishi 10 kenan. To akwai kuma waɗanda su kuma kowane gashin kanshi yake ci, wato su ne kama abinciccikanmu da muke ci, shine galibi kutina. In ka ɗauko gero, dawa, shinkafa, sannan dabino, zabib, to ga sunan har zuwa alas da ainihin masara, ita ma ta shigo tana cikin, domin ita tana cikin babin zurra, shi yasa wasu kan ce mata zurratin nabahani, domin ita baƙuwa ce daga baya ta zo. Amma shi yasa za ka ga malaman fiqihu, in ka diba littafin fiqihu da wuya ka ga masara kai tsaye, to amma tana cikin babin zurra, wato dawa. Waɗannan su kuma su shidda ne, su shidda ne, su kuma kowane ɗaya nan yana cin gashin kanshi. Idan da gonar yamma sai ka sa gero, gonar gabas sai ka sa dawa, nan gonar yamma sai kai ausiki ainihin 2.5, gonar gabas kai ausiki 2.5, nan gero nan dawa, to ba zakka kanka, sai dai ka yi taɗawuyi, domin kowane yana cin gashin kansa, kowane yana cin gashin kansa, kowane yana cin gashin kansa. Saboda haka kowane ɗaya sai ya kai ausiki 5. Waɗannan da aka lissafa guda shida, sai kowane ya kai ausiki 5. Za mu zo, ina ta dai magana ausikin nan, to za mu zo za mu ji muke ausiki. To haka nan akwai, kun ga yanzu mun samu 16 kenan, kamar yadda na ce 20 ne a mazhaban Maliku. To na cikon na 20 ɗin su ne waɗanda ake kira zawatu zuyut, waɗanda su ma'abuta mai ne. To su ma kowanensu yana cin gashin kansa shi kaɗai. Na farko akwai zaitun, akwai habbul fajr, akwai sumsum, Akwai ƙurƙum, simsim nume, gujiya, zaitun, ƙurƙum, duk nau'i ne na 'ya'yan itacen da suke samar da mai.
Wayannan ana fitan masu da zakka, amma zakkarsu da ake fitarwa, ana fitarwa daga ainihin man da suka samar.
In kuma an sai da man, to a fitar daga kuɗin da aka sai da man.
Waɗannan su ne ma'abuta wato mai. To in ka tattara waɗannan simfofi da ake fitar ma zakka,
kamar da malaman fiqh
suka yi bayani,
wanda in an je wurin malamai
za a ƙara samun faɗaɗɗen bayani a wannan wuri. Ba zai ba da lokaci mai faɗi ba a ji abin da ake buƙata
a samu iƙina'i, wato a samu gamsuwa 100%.
Saboda haka waɗannan su ne guda 20 waɗanda ake fitar ma zakka. Kuma zakkai, kamar yadda na faɗi, ana fitar da zakka ne in noma ne aka yi na damina
ko wani idaniyar ruwa ko kuma asariyan, to za a kasa 10 a ba da kishi ɗaya.
In kuma aiki aka yi aka shayar kamar noman rani, to shi kuma sai an kasa 10 sai a ba da rabi.
Wannan shi ne abin da ake fitarwa. To wurin abin da ake fitar ma zakka, ina ta cewa kamsatu ausik, kamsatu ausik. In an ce ausik,
jam'u wusiqin,
wato jam'i ne na
wusik. Ɗaya shine ausiki ɗaya kenan.
To ausikin wato jam'i ne. To ma iya cewa shin menene ausiki ɗaya ya tanada? Duk ausiki ɗaya zai baka sa'i 60. Sa'i 60. Ashe kaga kenan tunda duk ausiki ɗaya zai baka sa'i 60, to kana iya cewa 60 sau 5, ina ga zai bada 300 kenan ko? In na lissafo abin daidai.
60
sau 5, 300 kenan. Ashe ausiki 5 abin da ke isa zakka
shine sa'i
300. Shi kuma duk sa'i guda ɗaya shi kuma yana daidai da arba'atu amdad, wato mudunnabi, abin awo na Annabi sallallahu alaihi wasallam guda huɗu. To kaga shi ma idan ka kalla sai ka ce to shi wannan mudunnabi guda huɗu shi ma da za ka buga shi sau 300, to shi kuma nawa zai baka? To ina ga ƙila zai baka 1,200. Ashe mudunnabi 1,200 shi ke daidai da kamsata ausikin. To sai ka dawo sai ka ce to mudunnabi guda nawa ne ke tiya irin tamu nan?
Mudunnabi sai ka haɗa guda nawa zai baka tiya ɗaya? Kaga mudunnabi guda 5 in ka zuba shi zai baka tiya ɗaya irin tamu nan. To sai ka tafi cikin 1,200, mudunnabi ne aka auna 1,200, sai kana son ka gane mudunnabi biyar biyar cikin 1,200 su nawa ta shiga ita biyar ɗin. Kaga ta shiga sau 140, 240. Ashe kenan sai mu ce biyar biyar, duk mudunnabi 5 yana daidai da tiya ɗaya. To ashe kamsata ausikin sai muka gano ashe tiya 240 ita ce ke isa zakka. To sai muka ce kuma muna son mu gano tiya 240 a buhunce. Buhu nawa kenan akan awon mu na tiya 40 40? Kaga buhu 6. Ashe wanda ya noma buhu 6, lallai zakka ta zama wajibi a kan shi. Fi ma duna kamsata ausikin, in bai kai buhu 6 ba, to ashe kenan
Sai dai zakka ta taɗawu'i a cikin waɗancan abubuwa da aka zayyana. Saboda haka, ‘yan uwa, tiya 240 wanda ya daidai da buhu ainihin 6, ya daidai da sa'i 300, ya zo ya daidai da khamsata ausiƙin, wanda manzan Allah ya ce fi ma duna khamsata ausiƙin, abin da bai kai ausuki 5 ba, babu zakka. Wannan shine abin da ke isa zakka. Saboda haka, mu ƙoƙari cikin waɗannan abubuwa da muka noma, mu hidda haƙƙin Allah. An ji dai hukuncin wanda ya ƙi. To yanzu tunda ba hukumar da za ta take ka ta ansa, in baka hidda ba, to tun daga kabari kai za ka fara ganin abin da za ka gani, ko kuma tun daga nan ma duniya. Wannan shine dangane da abin da ya shahi zakka. Sannan kira na musamman daga abin da ya shahi abin da muka noma. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah, kuma mu riƙa lura da rayuwarmu da inda ta fuskanta. Allah bai ban mu haka nan ba. Da yawa mukan jefa kanmu cikin matsala. Shi ko musulunci babu abin da ya bari. Ma farratna fil kitabi min shay'in. In mun yi noman nan, mun fitar da haƙƙin Allah, to kuma babu laihi a shawarce mu yi ƙoƙari mu zo da wani tsari na economy, mu bi tsarin musulunci. Shi economy ba wai bature kawai ƙirƙire shi ba, a'a, tun da aka yi duniya akwai economy, akwai tattalin arziki. Me yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa wala tubazzir tabzira? Kada ku riƙa almubazzaranci. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal basti. Kakka sa ma hannuwanka kukumi, ka kuntace ma rayuwarka. Allah ya baka dukiya, ka zanto ba ci ba sha ba bikin dangi. Sai an sata cikin dukiyarka, ai ma alheri, kai ta godiya. Cikin dukiyarka ne aka sata, yaronka ya zo ma ɗinki, ba ka iya yi. Shi kuma cikin dukiyar ne, yaron kirki, ai har ɗinki yake wa ma. Kana ganin kana cin banza, cikin dukiyarka ne. To ka kuma ka saki dukiya kai ta watsarwa, Allah baya son wannan. Saboda haka wannan abin da muke nufi, abin da muka noma, mu fitar da haƙƙin Allah, kuma mu bi sannu. Mun ga dai ukubar da muke ciki. Manoma, mu aje abin da za mu ci bakin gwargwado. To, wani ya ce, na ce buhu 6 ke isa zakka, amma ban faɗi abin da za a fitar ba. Na faɗi tun can baya, sai dai yana da kyau in ƙara jaddadawa. Tun can na faɗi ƙa'idai cewa za a kasa 10 a ba da kishi ɗaya. To yanzu idan muka ce za mu kasa tiya 200, ko ku zan bari da wannan lissafin, tiya 240 divide by 10, nawa za ta ba da? To tiya 24 ko? To shine zakkai. In an kasa buhu shidda 10, sai a ba da kishi ɗaya. In kuma noman rani ne aka yi, tunda aka ce 24, to kaga sai ka ba da nawa kenan? Rabi. Rabin 10% shine 12. Wannan shine, shi ma wanda ya wannan tambaye ya ƙara zaburarwa dan an ƙara wabbaha abin. Wannan shine. To Allah ya sa mu dace. Saboda haka mu san kanmu, mun ga dai wuyar da aka sha. Dan Allah, al'umma, mu tausaya ma kanmu. Domin mafi yawanci Allah ya jarabci wannan al'ummai da san dinari, da san a tara, da kallon dukiya. Wannan yana wahalar da mu. Abinci, kaga ƴar banzan wuyar da ake sha yanzu, jimurɗar da ake.
Amma abincinka tun yana tsaye, wani ya zo ya miƙa ma kuɗi, kun yi haramci. Ina ake sai da abinci kafin ya nuna? Ba a girbe ba, ba a ebe ba, ɗanyen shi a miƙa ma kuɗi, dala ruwa-ruwanta kana kallo, ka ansa. Baka ebi abin da iyalinka za su ci ba, duk ka saida duka, kuma ka dawo. Tunda an saba ma Allah, ai dole a ta shan wahala. Amma kowa ya san yadda Malam Bahaushe karan kansa yana da wayau da yake noma. Menene dalilin yin rumbu? Ai dan tanadi, gwargwadon wanda za a ci, wanda za a ɗiba, in ana wata sana'a a ƙara mata ƙarfi da jari, a ware wani juzu'i wanda shi kuma aurar da ɗiya za a yi, wasu abubuwan a saida na amfanin gona, a sa awaki can, a ɗaura tumakai in. Duk irin wannan tanade-tanaden Bahaushe na da shi. To amma ka zo abu yana tsaye cikin gona, wani wanda ba al'umma yake nihi da alkhairi ba ya zo ya miƙa ma dukiya. Tun wurin cinikin ma kun yi haramci. Domin duk wannan irin masu ihtikari ne ko? Su saya su ɓoye, al'umma su sha wuya. Domin labari, bayanai sun zo, za a ga 'yan kwanakin nan mai ya ɗan yi wata 'yan wuya. To yanzu gyaɗa da kuke ji kuke gani, labari suna nan suna ta yawo, an tura mutane kuɗi tun tana ƙasa an saye ta. Zuwa za a yi wasu sinadaran, duk an ba mutane kuɗi, kai kaga kuɗi, gyaɗa kuma ba taka ba ce. Kun ga a cikin ƙasa wuya za a sha. Wuyar da muke sha, wannan aikin hukuma ne, dole ta tsaye don tattalin arzikinmu. Shi tattalin arziki da ake gani control yake buƙata. Shi bai buƙatar almubazzaranci da yawa, kuma bai buƙatar riƙewa. Shi ko da yaushe control yake so. Idan wasu ƙasashen in an noma abun nomawa, to gwamnati da al'umma ke gabanta za ta ce, to duk abin da aka noma ƙasan nan, 30 cikin 100 muka yadda ya hita waje, 70 yana nan cikin ƙasa. Amma ba irin ƙasanmu ba. Ana wayyo wayyo. Shi dai ɗan Najeriya duk abin da zai bashi kuɗi, komin matsala tai, to ƴan uwan shi su mutu, in dai zai samu, in dai akwai samu lahiya lau, sai ya kwashe shi ya tai waje da shi. Bare yanzu yadda nairan mu ta zama yayi, ya hangi ga inda za a bashi daloli, sai ya kwashe shi ya kai wata ƙasa. To kuna ji dai, ko makwabciyarmu nan yanzu ta sa control, akwai ƙasashen da ba a kai ma abincin. Ko Nijar da muke gani nan, ai akwai ɓangaren da wake wannan naka sun hi mu noma shi. In kai wurin Tasawa, za ka iske wannan jiha ce da suke noma wake sosai, amma an sa mai sanke da control, ga adadin da ya kamata a hidda. Me yasa gwamnati ke yin rumbu na aje-aje? Ai dan kada 'yan ƙasa su sha wuya. To amma mu an saki kowa ya eba arzikin ƙasa ya fitar waje, in ya dawo da kuɗi duk ai ta fama. Shikenan. To wannan fa ba tsari ba ne ko ga addini. Ba ka kwashe abu gidanka duk ana buƙata, eh? Ka je kai wata buƙata wadda wadatai buƙatai ba ta wadatar da ku cikin shekaru, wahala za ku yi ta sha. Saboda haka 'yan uwa, wallahi sai mun yi taka tsantsan. Abinka ne fa kai ka noma, to amma dai gaskiya shawara ce a addinance, ko a addinance, to kada kai abin da zai jefa kanka cikin halaka. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kar ku jefa kanku da kanku cikin halaka.
Maulidin Manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. Akwai maulud na Annabi sallallahu alaihi wasallam a zawiyar Sheikh Malam Hadi Balarabe da ke nan Sha Iskawa, wajen gidan Badamasi na da.
Na'am. Ranar Talata.
Ranar Talata.
Daga ƙarfe 2 na rana.
2 na rana.
Zuwa ƙarfe 12 na dare.
Zuwa 12 na dare, insha Allah.
Akwai sauka Alƙur'ani.
Akwai kuma sauka Alƙur'ani da ƙarfe 2.
Akwai diwani bayan la'asar.
Akwai diwani bayan la'asar.
Da majalisi tun daga ƙarfe 8 na dare zuwa 12.
Majalisi 8 na dare zuwa ƙarfe 12.
Insha Allah.
Insha Allah.
Akwai Wani maulidin da za a gabatar
Akwai wani maulidin shi ma ranar Talata.
Za a gabata daga titin Shararren Pipe.
A titin Shararren Pipe.
Daga masallacin Shararren Pipe zuwa
Tun daga masallacin Sharar Pipe zuwa gidan Ɗahiru Mangal.
Wanda aka sa
Wanda shi ma aka fara yawa.
Shi ma tun daga ƙarfe 4 na yamma.
4 na yamma.
Har zuwa ƙarfe 12 na dare.
Zuwa 12 na dare insha Allah.
Sai maulidi a gidan Malam Abu Qasim.
Sai maulidi a gidan Malam Abu Qasim.
Wanda ke Zango Madogara.
Wanda ke Zango Madogara.
Za a gabatar da maulidi
Za a gabatar da shi ranar Asabar.
A ƙofar gidan shi da ke Sabon Titin Kwado.
Ƙofar gidansa da ke titin Sabon Titin Kwado, Sabon Titin Kwado.
Sabon Titin Kwado bayan makabarta.
Bayan makabarta.
Daga yamma.
Daga yamma.
Tun daga ƙarfe 4 na yamma.
4 na yamma.
Zuwa ƙarfe 8 na dare.
Zuwa 8 na dare insha Allah.
Sai maulidin manzo Allah sallallahu alaihi
Sai wani maulud din shi ma na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Za a gabata ranar Litinin.
Ranar Litinin.
A Dutsen Safe Locust.
A Dutsen Safe Locust.
Bayan layin yan Ƙofar Soro.
Bayan layin yan Ƙofar Soro.
Ni Baba Tsoho.
Masallacin marigayi.
Kusa da Hambali mai cefane.
Kusa da Hambali mai cefane.
Tun daga ƙarfe 8 na dare.
8 na dare.
Zuwa illa masha Yawa, sai wani maulidin.
Zuwa ila masha Allah. Sai wani maulud din shi ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
na manzo Allah sallallahu Ranar Alhamis.
Ranar Alhamis.
Za a gabata a nan Sabuwar Unguwa.
Shi ma da za a yi a Sabon Unguwa.
Masallacin da ke Benen Tsauri.
Masallacin da ke Benen Tsauri.
Tun daga ƙarfe 8 na dare.
8 na dare.
Zuwa ƙarfe 12.
Zuwa ƙarfe 12 insha Allah.
Yawa, wannan wani ba wani.
Akwai wani bawan Allah.
Hadimin wannan masallaci.
Hadimin wannan masallaci wanda aka ɗauki 'ya'yan shi guda biyu waɗanda suna hannu yanzu kuma suna neman a ba su dukiya.
Ko yau sun yi magana.
To yau ma da sahen nan sun yi magana, ɗazun ya shigo nan. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙwato su, ya anso su. Dukkan sauran musulmi da ke hannun 'yan ta'addan nan, muna addu'a Allah ka anso su. Allah kai mana maganin su.
Akwai sha'iru Malam Shamsu.
Akwai sha'iru Malam Shamsu mai yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da ke mai unguwa Alƙali.
Wanda ke unguwa Alƙali.
Mai unguwa na unguwa Alƙali.
Mai unguwa na unguwa Alƙali.
An shiga sai gidan shi an mai sata kayan shi duka.
Shi ma an sace kayan shi duka. Allah shi mai da mafi.
Wani yaro mara lahiya, ɗan Kabir mai katifa, yana bara addu'a Allah ba shi
Akwai wani yaro ɗan Kabir mai katifa, shi ma yana bara addu'a Allah ya ba shi lafiya.
Yawa, akwai zikiri da za a gabatar.
Sai zikiri da za a gabatar.
Nan Ƙofar Sauri.
Ƙofar Sauri.
Ƙofar gidan Malam Ibrahim Mai Katsina.
Ƙofar gidan Malam Ibrahim Mai Katsina.
Na'am, tun daga ranar Asabar.
Tun daga ranar Asabar.
Tun daga ƙarfe 4 na yamma zuwa
4 na yamma zuwa 6.
Insha Allah.
Insha Allah. To Allah shi ansa mana.
Muna buƙata.
To alhamdulillah. To Allah shi biya mana bukatun mu baki ɗaya.
Ana da mai wai abin ga masu aje takalman ƙasa.
To ana magana kaman masu aje takalma ƙasa, in akwai wurin azawa a aza shi Ko leda mutum ya shigo da ita ya sa takalman shi, saboda wuraren da ake tattakawa, kuma shi masallaci yana buƙatar tsafta.
leda.
Allah ya taimake mu. To alhamdulillahi, ɗan uwa, ina magana akan abin da muka noma, ya kamata mu shiga taitayin mu. Kamar yadda na faɗi, a bi abu da tsari da kuma tattalin arziki ba abu ne baƙo, duk da ayoyi an ji su da suke hana mu almubazzaranci da watsar da abu ko jefa kai cikin halaka. Wannan dai ba baƙon abu ne a gaya mutane cewa ma ana shan wahala, an san cikinta ake. Cikinta ake. To tunda Allah ya kawo an samu abun, na farko a hitar da haƙƙin Allah, sannan a bi yadda abun a yi tsari yadda mutum shi kanshi zai ji daɗin abin da ya noma, kada ya bi hanyar da zai halakar da kanshi. Idan muka kalli suratu Yusuf alaihi salam, Annabi Yusuf alaihi salam da Allah ya kawo wannan tsari, kamar da kissa ta nuna, an san har kurkuku ya je, kuma yana cikin kurkukun yake ansa fatawa ko yake fassara mafarki, wanda sarkin garin a wannan lokacin ya yi mafarki ga ainihin wasu shanu ƙiba-ƙiba guda bakwai, sai wasu ramammi Suka zo suna cinye masu ƙibai. Sannan kuma ga ainihin zangarnu na hatsi wanda suke koraye guda bakwai, sannan kuma ga wasu busashi guda bakwai. To wannan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya fassara wannan mafarkin da cewa su shirya za su yi shekaru 7 jere suna noma cikin yabanya mai ni'ima. To bayan nan summa ya'ti min ba'di zalika amun sab'un shidadun, shekaru 7 kuma za su zo masu tsanani. Saboda haka abin da kuka noma, fazaruhu fi sunbulihi illa qalilan mimma ta'kulun, sai kaɗan daga wanda za ku ci. To kaga wannan tattali ne. Shi ko a usulul fiqh, malaman usuli na faɗin cewa al ittiqa'u sababi la yunafi tawakkula. Ka kiyaye sababi ka abu ya faru ba yana kore tawakkali ba ne wurin Allah. Idan aka ce wannan abu ɗauke shi kai ya jaza ma ciwo, kaka ce a'a, ai abin da Allah ya hukunta. Ja daga gehen hanya, koma can kada mota ta banke, ka ce a ku ƙyale ni, in Allah ya yi za ta banke ni, za ta banke. Ko kuma a ce riƙa dibawa in za ka ƙetara, ka ce ai duk abin da Allah ya ƙaddaro ma bawa ba ka yi ganganci. Ka je riƙa dibawa ɗin, dibawar da za ka yi misali, ai ittiqa'us sababi ne, kana kiyaye ka abin ya faru. To wannan bai kora a ce wai kai baka da tawakkali. To yau akwai maulidi gidan Alhaji Musa Batagara a nan Batagarawa a yau insha Allah. To saboda haka ashe kaga kenan da kacokan ba wannan, to da sai Annabi Yusuf ya ƙyale su. To amma kaga aka ce akwai shekarun da za a yi noman a samu amfanin, to abin da kuka noma kuma ku bashi ku aje, domin lokacin tsanani zai zo, sai wannan abin da kuka aje sai ya taimake ku. To ka kwashe abu kai saboda yanayi da aka faɗo. Shi yasa wannan program da yake yaɗuwa cikin duniya yanzu bai mamu da kyau ba. Jari hujja, jari hujja ake ciki. Wallahi jari hujja bala'i ne. Capitalism ba ya shiga ko'ina. Idan shugabanci ya zama ɗan jari hujja ke yin shi, kumbani. Idan masani ko malami ne ya zama ɗan jari hujja, kumbani, ba musulunci ke gaban shi ba, abin da zai samu. Mutane sun karkata kowace irin sabga, abin da za a tambaya mi zai zo. Jari hujja kenan. Ya zama dai mutum ya zama madiyan, shi kawai kuɗi ko da yaushe. Duk sabgar da za a gaya mai ca za yi, me za a samu. Me yasa muke ta wahala yanzu wajen jagoranci a addinance? Zaka iske wahala ake sha. Ada kaga ana ta rigiman mukami, union ce, ƙungiya ce, can ina ne, ko na addini ne, in dai ba a kalli Allah ba, aka yi kalli yadda sahabbai suka tahiyar da abu. Su sahabbai addinin ke gaban su, ya musulunci zai ci gaba. Amma in dai madiya, sha'anin daudar duniya aka kalla, to rigima za a kai. Jari hujja kenan. Haka ɗan kasuwa in ya zama ɗan jari hujja, kumbani kumbani, ba al'umma ke gaban shi ba. Duk ƙarya ne ya ce ya saro abu dan jama'a su samu sauƙi, ta kan shi yake. Ko masani ne, kowane irin kujera mutum ke riƙe, inda ya zama ɗan jari hujja, to an bani. To sahabban manzan Allah addini ke gabansu. ‘Yan kasuwa a gaban manzan Allah al'umma ke gabansu, irin su Abdurrahman bin Auf. Su dai su kawo al'umman Madina su samu sauƙi. To ballantana annabi da sahabbai sun saki dukiyarsu, addinin kawai suke kallo, ba mi zan samu ba. To yau duk abin da ke wahalar da mu kenan. To kai da kai noma, kakka kalli mi zan samu, tun abinka na tsaye a cinikin haramun abi a sai abin nan. To muna ba da shawara ga ainihin manoma, abin da aka noma bayan an hidda haƙƙin Allah, to ko mutum ya tsaya ya yi ma kanshi hisabi, ya aje wanda zai ci gwargwado, iyalin shi su ci, ya buƙatu. Kakka biye ma 'yan jari hujja su saye su, wani ma giya za a jefa a yi da abin nan, giya ko wani biskit ko wani abin da baya ƙosar da kuma a maido ka saya da tsada.
To a bi yadda tsarin Malam Bahaushe na da tsari, ya aje wani abu cikin rumbu, ya ware wan'in, ya ware wan'in. Da fatan Allah Maɗaukin Sarki ya taimake mu da yi akan daidai. Abinda muka roƙa, sauran buƙatun mutane Allah ka sani, da wanda muka bayyana da wanda ba mu bayyana ba, Allah ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Waɗanda ba su da lafiya da waɗanda ke hannun 'yan ta'adda kamar yadda aka nema, Allah ka sani, Allah ka anso su. Allah, dukkan abin da ya wuyata gare mu, Allah ka sauƙaƙe mana shi. Bijahi sayyidil anami wa bi sirri bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.